الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Lamiyatu Zaƙaƙi, wallafa Abul Hassan Ali bin Qasim al-Maghribi. A yau insha Allahu za mu yi darasi na 12, kuma na cikin babin wakala, wato bayani akan abin da ya shafi wakilci. Za mu tashi wa kullu wakilin famna an sulhahu siwa wakilin bi tafwidin yusadifu man hala بتوكيل ذي التفويض قولان، والذي يخص فلا إلا بنفس قد انجلى، ولكن وكيل لا يليق به فجائز أو على شيء كثير توكل بتوكيل ذي التقديم من عند حاكم بلا إذنه قولان بالمنع فعملا. وكل وكيل، duk wanda aka wakilta shi ya je ya yi wa wani wani abu, to famna an, ko ya je karɓo masa haƙƙinsa, ko ya je tare masa shari'a, famna an, ka hana shi sulhahu, yin sulhu. Maimakon ya karɓo haƙƙin yadda ya kamata, to ya je ya yi sulhu da wanda aka ce je karɓo haƙƙin, su yi yarjejeniya akan wani abu da zai bayar ba duka haƙƙin ba, ka hana shi wannan. Siwa wakilin, sai dai wakili bi tafwidin, wanda dama an mai da lamari gaba ɗaya zuwa gare shi, an ba shi zaman zai iya hukunci a cikin dukiyan wanda wakilta shi. To sai dai wannan yana iya yin sulhu yusadifu manhala, wanda yake dacewa da mashaya, wato abin da yake daidai. Wannan baiti abin da yake nufi, kamar yadda muka karanta a baya, wakili kala biyu ne. Akwai wakilin mukhassas, shi ake cewa wakilin muqayyad, wakili da aka wakilta shi akan wani abu ayyane ne. Akwai kuma wakilin mufawwad, wakili da aka wakilta shi a al'amuran wanda ya wakilta shi, ko me zai iya yi, komai da komai, sai dai mun ce bare sai da motar hawansa ba, da gidansa da yake ciki, bare sake masa matarsa ba, da sauransu. To wakili na farko shine wakilul mukhassas. Alwakilul mukhassas ko muqayyad, wakilin da ka wakilta shi akan ya je ya karɓo maka bashinka, ko ya je maka shari'a, ya kai tare maka shari'a a kotu. To shi wannan wakilin bai zai kauce abin da ka wakilta shi akan sai ce zai yi sulhu ba. Misali yanzu a ce kana bin wani 100,000, sai ya je ya sulhu da shi, to ya biya 80,000, an yafe masa 20,000, ba zai yi haka ba. Ko kuma ya karɓi mashin a maimakon 100,000, ai sulhu akan ya karɓi mashin ko makamancin wannan, ba zai yi maka haka ba sai da izininka, sawa'un a shari'a ne, a kotu ne ko ba a kotu ba. Shine ma'anan wa kullu wakilin famna an sulhahu. Kowane wakili in dai an ƙayyade masa ga abin da zai yi, to ka hana kuma ya yi sulhu, wato ya zama bai karɓo maka haƙƙinka cikakke kamar yadda ka tura shi ya karɓo maka ba. Ko shari'a za a yi a kotu, kana bin wani wata dukiya, to ba zai karɓi wani abu a maimakon wannan. In bashi kake bi kace zai karɓo, ba zai zo ya ce to an ba da, kana bin sa 30,000, amma mun yi sulhu da shi ya baka buhun masara, ba zai maka wannan ba, sai dai in kai ka yadda da wannan. To sai ce siwa abun nan, a siwa wakilin bi tafwidin, sai dai wakili mufawwad, wanda ka wakilta shi kace duk al'amura na, duk abin da ya shafi dukiya na, kana iya yin yadda kaga dama in dai kaga akwai maslaha. To wannan kan ko bai shawarce ka ba, zai iya yin sulhu da abokin faɗanka ko abokin shari'anka, zai iya karɓo wani abu a maimakon wani abu, saboda kariya ka ce masa komai yana iya yi a cikin dukiyarka, duk abin da ya ga daidai ne kawai ya je ya yi shi. Shine alwakilul mufawwad. To sai dai wannan in yayi sulhu din kuma yusadifu manhala, yana dacewa da mashaya, wato yana dacewa da daidai. Asalin manhal inda ake shan ruwa, wurin shan ruwa, to daidai ake nufi kawai. Yusadifu manhala, yusadifu sawaban. In yayi daidai a ta daidai ne, gara da ka karɓi gonansa a maimakon kuɗin da ake bi, ko da ka karɓi kuɗi a maimakon wata kadara da za a bashi. Amma in yayi wani abu wanda ba na daidai ba, yayi sulhu ba na daidai ba, shi ma ba za a yadda ba.
Kama a ce yana bin sa miliyan 10, sai je karɓo masara buhu 10 a maimakon miliyan 10. Kaga wannan ba za a yarda da wannan, sai a warware wannan, domin wannan bai dace ba kwata-kwata. Sai ce bi tawkili zit tafwidi qawlani fal wallazi yakhussu fala illa bi nassin qad jala. Bi tawkili zit tafwidi qawlani, qawlani akwai maganganun guda biyu, bi tawkili da wakilci da wakiltawan zit tafwidi wanda aka bashi wakilci mutlaki. Misali mutum ya ce a cikin harkokina duk abun da kai daidai ne, na wakilta ka, za ka iya sayar min, za ka iya saya, za ka iya kawo masu aiki su gyara min mota na ko gidana ko wani abu dai. To shin wannan da ka sa ya wakilce ka a duk al'amuranka, shi ma zai iya wakilta wani ya maka wani abu, ya je maka cinikin gida ko fili, ko ya sayar da filinka ko gidanka? To shine maganganu guda biyu, ba tare da izininka ba. In shi yayi kan ba matsala, amma in ya wakilta wani ya je yi fa ba tare da izininka ba, shine akwai maganganu guda biyu. Wasu suka ce ba zai wakilta ce da wannan ne wakilta shi, wancan kuma kila an ce za mu wakilta wane je kaza, zai iya cewa a'a. Wasu suka ce a'a, shi ma yana da izinin ya wakilta wani, tunda ka ce duk lamuran haka in ya wakilta wani ba matsala ba ne. Kuma wannan ita ce shine zancen da ya fi inganci. Idan ka ɗora wani manaja akan kamfaninka ko kamfanoninka ko duka harkokinka, shine manaja, duk harkokin komi ya faru shi za a nema, kai kai wannan, shi ko yana iya wakilta wani a wani ɓangare ko da bai shawarce ka ba, shi kuma zai zama shi ya wakilta shi, wancan wakilin wakili kenan. Saboda haka duk abin da suka yi kuma shi kuma ya zo ya karanta maka, ya halatta ko da ba da izinin ka ba, ko ba da izinin ka ba. To amma sai ya ce siwa waki abin nan, wallazi ya khussu, wakilin da yake keɓanta akan wani abu na musamman, ba duka harkokin ba, an wakilta shi ɓangaren motoci ko ɓangaren wani ɓangare na kasuwanci ko ɓangaren gona ko ɓangaren wani kamfani ko ma'aikata ko ɓangaren wasu harkoki dai ayyanannu. To shi wannan fala ba zai wakilta wani ba sai da izinin wanda ya wakilta shi. Ba za a baka manaja na gidan mai, ka kuwa shi kenan sai ka ɗauko wani ka ce ka bashi manaja shi ya dinga baka report ba, ba zai yiwu ba. Saboda ai an amince da kai kuma an ayyana maka abin da za ka yi. Ko wakilci na kula da wata gona ko wani lambu ko wasu harkoki na kasuwanci, to ba za ka, in dai an ƙayyade shi, to ba za ka wakilta wani ba, sai dai idan shi wanda ya wakilta kan ya baka izini ya ce kowa kana iya tsorawa babu matsala, ni dai kawai ka dinga kula min da lamarina, ka dinga supervising kenan ko coordinating. To sai dai idan ya yi haka, shine ma'anan abin nan ya khusu, wallazi ya khusu ay al-wakil al-mukhassas, al-wakil al-muqayyad, wanda aka kayyade shi, aka keɓance shi akan wani abu guda ɗaya, to wannan baya wakilta wani shi ma ba da izinin wanda ya wakilta shi ba. Shine ma'anan fala, ba zai wakilta wani ba. Sai ce illa bi nassin, sai da nassi qadin jala da ya bayyana. Me ma'anan bi nassin? Sai da bayani na izini kyarara, shine ma'anan nassi. Sai ya ce wani kana iya wakilta wani akan abin da na wakilta ka, je ka so min mota a Kwatano, amma kana iya wakilta wani, sai ka wakilta wani sai je ya siya. Ko je ka so abin nan, je ka sayar min da buhun shinkafa na, amma kana iya wakilta wani, shikenan sai je ya wakilta. Shine ma'anan illa bi nassin, sai dai in ya nassanta. To amma malamai sun ƙara suka ce au urfin, ko a al'adance in an wakilta ka abun kai ma kana iya wakilta wani. A al'ada in an ce ka yi, to kai ma kana iya yin wani. Misali yanzu idan an zo in za ka yi aure, babanka shine wakilinka, babanka shine mai karɓa maka aure, shi ka sani, shi ya wakilta, amma shi ma yana iya wakilta wani kuma ko bai gaya maka ba, saboda al'ada ta gudana ana yin haka. To kaga al'urfu ma'mulun kenan, ko alhakam al'adatu muhakkamatun. To haka nan akwai abun da in an aike, in an wakilta ka kai a al'adance kana iya wakilta wani kuma ba matsala ba ne, shikenan sai ka wakilta wani ne, sai ka wakilta wani, kai min wuri abu kaza wuri kaza, shikenan sai ka ba wani ka ce kai maka. To yi haka bai yi laifi ba in a al'ada ana yin Ana yin haka ɗin. Idan kuma ba a yi, to nan ma ba za ka yi ba. Au qarinatin, ko ta karina ta nuna haka. Wani dalili lokacin da ya wakilta ka ɗin, akwai abun da yake nuna ba kai ne za ka yi abun da kanka ba, kana iya wakilta wani, to shikenan wannan sai ka wakilta wani ne. Kila ya san ma kila kai ba za ka iya yin wannan abun ba ma. Ya ce ka nome min gona na, ya san kai baka iya noma ba. Ko ka ba shi yadi ka ce ɗinka min jamfa da wando, ko kuma kai mini ɗinki, ya san ba kai ne kake zuwa wurin mai ɗinkin ba. Karina tana nuna cewa ba dole sai ya yi ba, shikenan yana iya wakilta wani ba sai ya nemi izini ma ba za ka wakilta wani ba. Sai ce walakin wakilun la yaliqu bihi faja'izun aw ala shay'in kathirin tawakkala. Walakin wakilun, sai dai wakilin da la yaliqu bihi, wannan abun bai dace da shi ba, faja'izun, ya halatta ya wakilta wani. Aw ala shay'in kathirin tawakkala, ko tawakkala ya zama wakili, ya wakiltu ala shay'in kathirin, a bisa abu mai yawa, to shi ma yana da daman ya wakilta wani. Misali, wakilin da a baka wakilcin abu in bai dace da kai ba, to wannan ya halatta ka je ka ba wani. Sai in ce to na wakilta ka akan ragon layyana, ka yanka shi, ka feɗe shi, ka yanka naman, kai kuma baka san yadda ake fiɗawa, kaga dole kai ma wani zaka sa yayi wannan abu. Ko ga fige kai ba. So da haka akwai abubuwan da in an baka, shi ma wanda ya ba da za ka iya yi, to sai ka sa wani ya yi, shikenan ba wani matsala. Wancan ya zama wakilin wakili, kai kuma wakilin wannan. Su wannan ya halatta. Duk abin da bai aka baka dama bai dace ka yi shi ba, ka ba babban mutum wasu abubuwa wanda dama irinsa baya yin wannan abun, shi kuma sai ta da wani ya ce wani je ka mini abu kaza, wani je ka mini abu kaza. To ko da bai ce maka ka wakilta wani ba, to tunda abun bai dace ka yi shi ba, to dama ya san cewa zaka abin da zaka wakilta wani. Misali, kai ba direba ba ne, sai mutum ya baka motar, sai ce dala ka kai min motar nan Lagos. Kaga kai ma ka shi ma ya sani cewa bai dace ka tuka mota matsayin ka na babban mutum, kai kila ma sai da direba kake tafiya, a ce ka kai ta Lagos ba. Saboda haka sai ka nemi direbobi wanda suke wannan aikin, sai su kai ta Lagos, ko da ba da izininsa ba. Ko kuma ya zama ala shay'in kasirin ne tawakkala, ya wakiltu akan abubuwa masu yawa, imin kaza, imin kaza, imin kaza. To kaga ya san kuma cewa kai ba za ka iya yin duka abubuwan ba a lokacin da ake bukatan su. To wannan ya nuna kana iya wakilta wani ya yi wasu abubuwa ɗin. Shi wakili ana iya yin sa da lada ko ba lada. Gina mini gida, zan baka miliyan 10. Za ka ga ya san cewa ko kai injiniya ne, ya san ba kai ne za ka yi ayyukan nan gaba ɗaya ba. Wani ɓangare akwai kafinta, akwai birkila, akwai lebura, akwai fenta, gashi nan da yawa, akwai masu tiles da sauransu. Saboda haka kowa dole a wasu wuraren za ka wakilta wasu ne, sai ka biya su sai su yi. Kaga abubuwan suna da. To haka duk wani abu da aka wakilta ka wanda yake da yawa, wanda ba zai yi ka yi su dukansu ba a lokacin da ake nema, to ya halatta ka wakilta wani ya maka wasu abubuwan, ko da wancan ɗin bai ce ka wakilta wani ba. Kuma sawa'un wakilcin zai biya ka ne ko bai zai biya ka ba, zan tajuzul wakala bi ajarin aw bi ghairi ajarin. Ya halatta kai wakilci da lada ko ba da lada ba. Sai ya ce bi tawkili zai taqdimi min indi hakimin bila iznihi qawlani bil man'i fa'mala. Bi tawkili zai taqdimi, bi tawkili zai taqdimi qawlani, na can qawlani qawlani, akwai maganganun malamai guda biyu, ya halatta ko bai halatta wa. Bi tawkili zai taqdimi, da wakilta ma'abocin gabatarwa, min indi hakimin, daga wajen alƙali. Idan alƙali ya wakilta ka ka je kai wani abu, ya halatta ka je ka ba wani yayi bila iznihi, ba tare da izinin alƙalin ba. Ko suka ce ya halatta, wasu suka ce bai halatta ba. Alƙali ne ya shari'a, sai ya ce to ya yi hukunci kaza kaza kaza, yanzu kayan wane nan, wane na bin sa haƙƙi, a je a sai, na wakilta ka ka je ka sai da motar wane, za a biya wane haƙƙinsa, yana bin sa miliyan 5.
To ya halatta ka je ka sa ka ba wani ya je sai da motar ba kai ba? Alƙali ne ya saka. Don an yi shari'a dole akwai wakilci, akwai abubuwan da za a sa wasu ne za su yi, ba alƙali ne zai yi da kansa ba. To alƙali wakilta ka irin wannan, kai ma ya ko wani abu na rikicin gida ko wata dukiya, ya halatta? Wasu suka ce ya halatta, wasu suka ce bai halatta ba. Wasu suka ce illa bi izni, sai da izininsa, amma ba da izininsa ba, bila izni, ba da izininsa ba, suka ce bai halatta ba. To sai ya ce bilman fa'amala, fa'amala kai aiki bilman da hanawa. Idan alƙali ya wakilta wani ya je ya yi wani abu, to wannan din ne zai yi shi, ko ba zai wakilta wani ba sai da izinin alƙali. Saboda alƙali kafin ya wakilta ka ma ya san zaka iya yin wannan abun da ya wakilta ka. So in zaka ba wani wannan wakilcin, to sai ka nemi izinin alƙali, shine zancen da ya fi inganci. Saboda haka sai alƙali ya baka izini shikenan, bai baka ba kuma dole kai zaka je kai wannan aikin a biya ka, ko kuma in kyauta ne ma ka je ka yi shi kyauta. Wa kullu wakilin mumkinun azluhu siwa wakilin khisamin in niza'un tahassala wala uzra aw dhil ajli wal ursu in badala hal haqqu fi at-tawkili fi las tahassala lahu amru zawjin ghairi qawlani wallazi ala daf'i daynin aw da'amin tawakkala. Wa kullu wakilin, dukkan wakili wanda aka wakilta shi ya je ya yi wani abu, ya yi wa wani wani a cire shi, shine ma'anar mumkinin, ai ja'izun, mai yiwuwa ne azluhu a tuɓe shi. Wato idan na ce ka je ka sayar min da mota na, zan iya cewa kuma na fasa, kar ka sai da ita, sai in sa Amru ya je sai da mota. Ka je ka karɓo min aure, sai kuma ya ce a na fasa, wane ya je karɓo. Ka karɓo min bashi na wajen wane, zan iya cewa na fasa, wane ya je karɓo min, ko ni zan je in karɓo da kaina. Shine ma'anar wa kullu wakilin, kowane wakili mumkinun, mai yiwuwa ne azluhu tuɓe shi. An wakilta ka ko ka ba wani manaja na wani kamfanin ka, kana iya cire shi. Ko ya kula maka da wani gonarka, kana iya cire wakilinka. Wani ba shine wakilina a gona ta ba, ko a harkokina na kaza ba, kana iya cire shi. Amma sai aka ce siwa me? Siwa wakilin, siwa wakili khisamin, ba tanwini a nan. Siwa sai dai wakili khisamin, wakili na shari'a wanda zai je tare maka shari'a, in niza'un tahassala, idan jayayya ya tabbata. Sai dai wanda ka tura ya je ya karɓa maka shari'a a kotu, ka tura shi wakilinka ne ya je ya amsa maka shari'a, ka kai karan wani ko wani ya kai karanka, to wannan baka tuɓe shi. Amma in niza'un tahassala, idan shari'a, wato fara jayayya a kotu, faɗi in faɗa, tahassala ya tabbata, wato an zauna zama uku tare da shi. Kaga kenan yanzu an gano yadda ƙaran take, saura a yanke hukunci. Shaidu sun tabbata, an yi hearing na farko, an kawo shaidu na biyu, an zo an zauna an tabbatar da hukunci abin da shaidu suka bayar, gashi gashi, saura a yi judgment. Shikenan kawai sai ka zo kuma ka ce ka cire shi. To yanzu in ka cire shi an koma baya, sai an sake sabon shari'a, sai aka ce wannan baka da wannan dama. Duk lauyan da ka tura ko wakili, sawa'un lauya ne ko ba lauya ba, don ba lauya ne kawai ya halatta ya zama ko ya kamata ya zama wakilinka a shari'a ba, kana iya tura wani daban ko ba lauya ba ya je karɓa maka wannan, ko kana buƙatan a ɗaure kama tukunna kafin a ci gaba da shari'a. To sai ka tura wakilinka kafin a fara shari'a ko an ɗan yi hearing zaman farko, to kana iya cire shi ka ce a'a, wannan wakilin nawa ni na fahimci kamar ba zai iya ba, ko na canja ra'ayi, yanzu bari in tura wani wakili. Wannan ba matsala. Amma an yi zama uku da wakilinka, abubuwa sun yi nisa, shari'a ta yi nisa, to baka da daman ka janye wakilinka a kotu, domin in ka janye shi, in wani sabo ya zo kuma sabon hukunci za a sake yi, domin dole ya ji duk abin da aka yi daga farko zuwa ƙarshe. Sai aka ce to wannan baka da daman wato ka janye shi. Shine ma'anan kowane wakili kana iya canja shi, shine azluhu, ko ka cire shi ka tuɓe shi daga wakilcin. Amma siwa wakilin wakili kisami, sai dai wakilci na shari'a. Amma shi din ma kana iya cire shi idan har ba a fara shari'a ba ko kuma an fara ba a yi nisa ba. Amma ba za ka iya cire shi ba in niza'un tahassala, idan shari'a ta tabbata, wato aka ci gaba da zama na shari'a, saura a yanke hukunci, an yi nisa a shari'a.
Ila bai wuce zama ɗaya ya rage ko biyu ba, to nan baka da daman ka janye wakilinka ka ce a kai yanzu zaka canja, sai dai da lalura ko. Shine ya ce wala uzra, baiti na gaba kenan. Idan ya zama na babu wani uzuri kenan, inda uzuri fa, kama ce wakilin ya bata ko ya wata doguwar tafiya ba a so shi zai dawa, ko bai da lafiya, so da haka kaga lalura ta shiga kenan, to dole ka kawo wani yayi, domin bai zai a ci gaba da shari'a ba, ba za a ci gaba da jiran shari'a ba a san da wa za a yi shari'a, ko kuma a jira shi sai ran da ya dawo ne ko sai ran da ya samu sauƙi, duka wannan babu, sai ka kawo wani a maimakon wannan. To amma in ba uzuri ne ba za ka canja shi ba. Auzil ajri, ko kuma ya zama wakilcin da lada ya fara, wakilcin da lada yake yi. Kun yi ciniki da shi, za ka biya shi 50,000 ya je ya tare maka shari'a a kotu, sawa'un lauya ne ko ba lauya ba. Shi kenan ya je ya yi zama ɗaya, sai ka zo ka ce ka cire shi, baka da wannan dama. Domin idan biyan sa lada za ka yi, to wannan ladan ya tabbata da fara shari'a, yana fara shari'a kulla wannan ijaran ta tabbata. Saboda haka yanzu inda zai je ya fara kenan, sai ka zo ka ce ka cire shi, to zaman da ya yi zaman banza kenan. To nan ba za ka cire shi ba, sai dai da uzuri, da wani lalura, da wata hujja. So da haka shi yasa ce auzil ajri, ko kuma wakili ya zama ma'abocin bawa lada ne, to wannan wakala ne bil ajal talzamu bi shuru'i. Wakilci da biya, wannan in ya riga ya fara shi kenan, ba za ka ce ya janye ba, domin in ya janye ka ce ya bar wakilcin dai cutu, tun da dama biyansa za a yi. Amma in fi sabilillahi ne zai yana farawa, kana iya cire shi in ba yi nisa ba, dama aikin lada yake ba aikin kuɗi ba. Wal ursi, sai kuma amarya, shine ainihin kalmar al urs tana iya ɗaukan ango, tana iya ɗaukan amarya, amma nan mata ake nufi kawai, ko ba amarya ba ce. Wal ursi, da mata, in badala hal haqqu, in haƙƙinta ya bayyana fit tawkili, a cikin wakilci. Wato wannan sai an yi bayani a gane mai malam yake nufi. Wai mutum ne ya auri mace, zai auri mace, sai sharaɗi da ita, yace in tazawwajtu alayki fa amruku bi yadiki tawkilan, zan aure ki in dai har na tace ita ba ta son kishiya fa, sai ce to in na miki kishiya na wakilta ki a cikin al'amuranki, kina iya sake kanki. Duk ran da na miki kishiya to kina iya sake kanki. Haka yi wannan sharaɗin da ita misali. Shikenan ana nan kawai sai je ya aure mata kishiya kenan, kuma ya wakilta ta cewa in dai ya aure, in dai ya aure to ya wakilta ta tana iya sake kanta. To sai kuma ya zo ya aure, yana yin aure sai ya ce to na cire ki daga wannan wakilcin, bai da wannan dama, bai da wannan dama. In ta ga dama ta ci gaba da zama da shi, in ta ga dama ta ce ta sake kanta. In ka ce ka mai da lamarin igiyan auren ka wurin matarka, ko ka wakilta ta tana iya sake kanta, in ta ce ta saki kanta ta sako. Kai abin da malaman fiqh suka ce malikiya, in ta ce ta saki kanta uku, kana iya cewa a'a sai dai ɗaya, amma ka dama ka ce babu saki. In kuma ɗaya ta saka shi kenan, baka da bakin magana. To idan an yi in an yi wannan baka da daman ka tuɓe ta. To nan ina son ku gane abin nan, mafhumin wannan kafin bambanci. Mafhumin wannan kenan, idan ba matarka ba ne sai ka wakilta wani ya je ya sake maka matarka, to kana iya cewa ka fasa, ka janye shi daga wannan wakilci. In ka tuɓe shi daga wakilcin sai ya je ce ya sake maka matarka, ya yi aikin banza, sakin bai yi ba. To wannan kuma shi ne ke son ku bambance tsakanin wakilci a saki da kuma aike a saki. Wakilci shine ka cewa wane ka je ka sake min matata. Ya ce wane abu na wakilta ka ka sake min matata. To nan kana iya cewa kai na fasa, kar ka sake ta. Akwai kuma aike, wane ka je ka cewa matata na sake ta, in ya faɗi haka, wane ka je ka cewa matata na sake ta, shi ya sake ta. Wannan ko ya je ko bai je ba, yar ma ya kafa shaida ne ma wannan, don ya riga ya sake ta. Yanzu wannan ɗin ya je ya sanar da ita ne kawai, kuma ba sharɗi ba ne in ka sake matarka sai ka sanar da ita ba. Za ka iya ka sake matarka sai ta gama idda ka ce to ni fa na ma na sake ki.
Ka ƙaurace mata, ka sake ta, ka ƙaurace mata, sai bayan ta yi jini uku ka ce to kina iya yin aure fa, ni ga shi dama tun ran kaza ga watan kaza na sake ki. Kaga ba dole sai ta ji ba kenan. To shi yasa in ka aika ne a gaya mata ka sake ta, to ta saku. Amma in ka wakilta shi ya je ya sake maka matarka, to kana iya cewa na janye wannan wakilci. Ba dama kuma in ya sake ta ya saki banza, ba ta saku ba. Misalin sa kaman kai ne ka ce bari zan je gida in sake matana, zan sake ta. Sai abokaninka su baka haƙuri, a kai haƙuri don Allah, kai haƙuri, ce to shikenan na hakura. Ta saku ko bata saku ba? Bata saku ba. Ai baka ce ka sake ta, zan sake ta kace. To je ka sake ta, ka wakilta wani ya je ya sake ta, ai bai sake ta ba. Saboda haka kana iya janyewa. Amma in ya riga ya sake ta fa, baka da daman ka janye. Da kace je ya sake ta, zai je gaya mata, sai ce wane na je na cire ka daga wakilci, ya ce ni tuntuni na gaya mata na sake ta, shikenan ta sako. To amma in matarka ne kuka yi shar'i na aure da ita, ka ce ka wakilta ta, tana iya sake kanta idan ka mata kishiya, ko in baka cika mata wasu alƙawura na aure ba da kuka yi, to wannan ba dama ka ce ka cire ta daga wakilci, tana iya sake kanta ne. Saboda hadisin inna haqqa shuruɗin an tufa mastahalattum bihi al-furuj, mafi cancantan hai abun nan sharuɗai da za a cika su shine wanda kuka yi aure saboda su. Wannan ba dole ka ne ka cika su kawai. To za ka yi ta sake kanta ta sako. In kuma ta ga cewa a'a na haƙura kawai zan ci gaba da zama da kishiyan a haka, shikenan sai a ci gaba da zama, ba ta saku ba. Na fata an fahimta. Shine ma'anan wal ursi, wal ursi in badala hal haqqu fi tawkil. Mata amarya, amma mata ake nufi, in haƙƙinta ya bayyana, wato an riga an mata abin da aka ce ba za a mata ba, an mata kishiyan, misali in kishiya ne, ko in bara a bar garin da ita ba aka sharɗanta yanzu tana iya sake kanta, kaga haƙƙinta ya bayyana kenan na wakilci, to ba dama a fasa, ba dama a fasa. Sai ce fillasta hassala lahu amru zawjin ghairi, wanda tahassala lahu amru zawjil ghairi, wanda al'amarin wanda fillas wanda amru zawjin ghairi, al'amarin matan wani, tahassala lahu ya tabbata a gare shi na wakilci, qaulani, akwai maganganu guda biyu a cikinsa. Kun fahimci wannan? Fillas tahassala lahu amru zawjil ghairi, dangane da wanda wakilci ya tabbata masa na al'amarin matar wani, an wakilta shi ya je ya sake ta, kaulani, akwai maganganu guda biyu. Shin zai iya fasawa ko bai zai iya ba? Shine bayanin da na yi ɗazu. Idan wani ya wakilta wani ya je ya sake masa mata, ba ita matan ne aka yi shar'i da ita an wakilta ta ba, kamar yadda ne misali ɗazun ba, a wani ne kawai ya zai ce ya wakilta wani ya je ya sake masa mata, to zai iya cewa ya janye ko bai zai iya ba? Wasu suka ce bai zai janye ba tun da ya ce ya sake ta, ai ya ce ya je ya sake ta. Wani kuma suka ce zai iya janye wannan wakilci. To zance mafi inganci zai janye, ai ba ya sake ta ba ne. Saboda haka kana wakilta ka, kana iya sake min matana, ba daidai ba ne da na sake. Guda biyu ne, zance mafi inganci yana iya janye wannan, kamar yadda in ka ce zan saki matana kana iya janyewa, ko in karya a zuciyanka kayi niyya za ka saki matarka kana iya fasawa in baka riga ka furta mata ba. To wakilin ka ma idan ka ce je ya sake maka matarka, yana da daman ya iya sake maka matarka, kana iya cewa ka janye, kamar yadda kai ma in ka ce bari je in sake ta, to kana iya janyewa, kana iya fasawa, ai baka ce ka sake ta ba. In ka sake ta ne ka har shaidu ma sun ji, an riga an samu shaida. To da haka kana iya cewa to dawo dai na fasa. To a nan ne ake ba mutum haƙuri. Amma kaga yanzu mutanen mu sai wani ya rubuta takarda ya saki matarsa, ya gaya abokanai so abokanai so a bai zai yi ba, sai a kama takardan a yage. Har sake ka ya riga ya tabbata, in ka yage ka yage shirme, ko da takarda ko babu takarda take ya tabbata. Wa ya sake ta saki na farko, abokanansa suka yage takardan suka ce a'a bai kamata a yi haka ba. To ya riga an yi abin da ya riga ya faru, kuma kana iya kau da shi ne? Bai iya yiwa. Saboda haka in ka ce ka saki matarka ba dama ka fasa. In kai aure aka baka mata ka ce ka karɓa, ba dama ka fasa, sai dai ka sake sakanta, nan kuma za a ce akwai saki ɗaya tsakanin. In ka ce ka sayarwa wani kaya, ba dama ka fasa, sai dai in shi ya ga dama ne ya ce a warware cinikin, wannan kuma Wannan kullin yana nan, kawai ya kyautata maka ne, ya ce zai iya abin nan, ya mayar maka da kayanka, ka mayar masa da kuɗinsa. So da ka ya riga an kulla, ka saki ba ka inta bawanka, ba za ka ce na fasa ba, ya riga ya into ai, sai dai ka je ka nemo wani bawan daban kuma ka saya. Zo za ka yi mutum ya ce ya saki matarsa, ba a cewa wai tunda bai gaya da Allah ka yi haƙuri haka ana a yaga takarda ko baka isan ka ba waye. Duk irin wannan yana faruwa, sai saki ya zo ya zama uku, a zo ana fatawa, ana neman a janye guda guda ɗayan, wai ai ɗayan ai bai gaya mata ba, an yaga takardan ma an hana shi waye waye. To ai ya riga ya aiwatar, ba dole sai ya sanar da ita ba. Ina fata muna fahimta. Au da amin tawakkala wallazi, wanda tawakkala aka wakilta shi ala daf'i dainin, a bisa ba da bashi, wato biyan bashi, wani wakilta shi ya je biya masa bashin, sai bashi kuɗin ko wani abu, wani yana bi na kaza, gashi ka je ka biya shi. Au da amin, ko wani abinci da ya karɓa bashi, ya ce ya je ya biya, li rabbin lahu, ga ma'abocin wannan bashin. Li rabbin lahu ai li sahibi daini, ga wanda yake bin bashin kenan. In an ce rabbu dari, mai gida ake nufi, sahibu dari. To nan rabbu daini ake nufi. Kaga wallazi, wanda tawakkala ya wakiltu, wato aka wakilta shi ala daf'i dainin, a bisa biyan bashi, au da amin, ko biyan wani abinci da ake bin wani, aka wakilta shi ya je ya kai li rabbin lahu, ga ma'abocin wannan abun, wannan bashin, fi baldatin, a wani gari, wato a wani gari ba wannan garin ba. Wal aminu, da wanda aka amince, illahu bai'u rahanin, ko idan aka sanya shi ya saida abun jingina, suka ce kal wakili, shi ma kaman wakili ne, ba a cire shi. Wakila la, wasu suka ce a'a, ba haka ba ne, ana iya cire shi. Bari koma wannan baitin. Yana nufin wanda aka wakilta shi ya je biya wani, wani yana bin ka bashi 50,000, sai ka ba wani ka ce wani ka je ka biya min bashin 50,000, sai ka bashi bashi ya kama hanya, ko buhun masara sai ya kama hanya. Shikenan yana hanya sai ka kira shi ka ce kai, na fasa wakilta ka biyan bashin nan, ka dawo. Kana da wannan daman ko baka da shi? Wasu suka ce baka da wannan daman, kawai dole ne karisar da wannan bashin da mai shi ya je biya. Wasu kuma suka ce a kana iya cewa a dawo, na fasa, ko kai ka kai da kanka, ko ma ka fasa biyan bashin a yanzu misali, sai zuwa gaba. Wasu suka ce kana da wannan daman. To shine ma'anan ƙaulani, wato in an ce kal wakili, shi kaman wakili ne wanda wato yana ana iya cire shi ko kuma ba a iya cire shi. Wakila la, suka ce a shi ba kaman wakili ba ne, ba a iya cire shi. Zance mafi inganci ana iya cire shi. Idan wani yana bin ka 50,000, sai ka ba wani ya je kai masa, yana hanya ka cewa ne dawo, ka tuna cewa akwai wata buƙata da kake da shi ta lalura ta 50,000 ɗin, shikenan sai ka je kai bukatan ka, daga baya ka biya wancan. Ba dole ka cire shi daga wakilcin biyan wannan kuɗin, amma dai bashin kuma yana nan a kanka. Matsala ta farko kenan, wakilci na biyan bashi, ko kuma abinci yake bin ka buhu ɗaya, ka bashi buhun ka ce ya kai, ka wakilta shi, daga baya kuma kana iya cewa kai na fasa, bari ma. Kana da wannan daman. In ya ga dama ka kai da kanka, ko kuma daga ko ka canja wakili, ko daga baya ka je ka bayar. Sai na biyun shine kuma wal aminu, da amincecce, in lahu bai'un rahin, in lahu bai'u rahanin, ai in ju'ila lahu bai'u rahanin, an shafe ju'ila. Aminin da aka sanya shi ya sai da abun jingina, shi ma ana iya cewa an dakatar da wannan aminin, ko ana iya, ko babu dama in an riga an wakilta shi. Misali kayan jingina, kun san dama ana ba da shi ne in mutum ya kasa biyan bashi a biya wannan abu. Yasa suka ce sharaɗin jingina ya zama abun da ka bayar zai iya biyan wannan bashi. Mun karanta shi a Tuhfatul Hukkam. Wa sharɗu an yakuna ma yurtahanu mimma bihi istifa'u dainin mumkin. Ya zama sharaɗin duk abun da za a ba da jingina sai zama zai iya biyan bashi. In ka zo ka ce ga handset ɗina ka ban aron 100,000, to lallai handset ɗin na ya zama ƙimansa ya kai 100,000 ko 200. Amma idan ka ba da handset na 50,000 aka baka bashin 100,000, wannan ba jingina ba ne, kawai an baka bashi ne kawai, ba maganar jingina ce. To me yasa aka ce sharaɗin sai abun zai iya biyan bashin? Saboda in ka ki biyan bashi aka je kotu, za a sai da wannan abun a biya ka bashin ka. Za a sai da abun a biya ka bashin ka. To shikenan, yanzu ka karɓi bashi da jingina, Ka ba da jinginan motar ka misali, ka karɓi kuɗi, sai zama baka kawo wannan kuɗin ba. Yanzu alƙali zai ce a je a sai da mota. To motar dama an ajiye ta wajen amintaccen mutum ne, kuma ba shari'a ba ne, misali wajen wani kuka amince ko ka amince da shi kuka ba shi, sai a ce to wannan wanda aka amince da shi din ya je ya sai da wannan motar don a biya mai bashi bashinsa, abin da ya rage a bawa mai mota. To da aka wakilta shi ya je ya sayar, ana da daman a ce an fasa ko ba dama? Idan ana da daman a ce an fasa, to ya zama kaman ba wakili ba kenan. In kuma ana da daman a fasa, ya zama mai ai ana da daman a ce, in ba daman a fasa shine kaman wakili, in ana daman a fasa kuma ya zama kaman ba wakili ba. Shine maganganu guda biyu. To dukkanin su zance mafi inganci ana iya fasawa. Ai wakili ba bai je yayi abin da kace yi ba tukunna, amma ya riga ya aiwatar ba za ka fasa ba. Motar nan ya je sai da ita, ba da ma ka ce ka fasa wakilci. Bashi nan ya riga ya je ba wa wanda yake bin ka bashi, ba dama ya dawo ka dawo ka ce wai ai baka wakilta shi bai je karɓo maka kayan ka, babu wannan. Amma kan ya aiwatar kana iya fasawa. Shine ma'anan kal wakili wa qila la. Kal wakili ai allazi la yu'zal, wanda ba a cire shi. Wa qila la aka ce ba kaman ana iya canja shi, ana iya wato ainihin cire shi. To zance mafi inganci ana iya cire shi. Wala ya ba khasmun min ijabati khasmihi wa yatlubu ta'khiran ila an yuwakkila. Wa qila lahu at-tawkilu fil hin wa hukman li khasmin bi rasmi lintisaq li yas'ala ولكن بلا نقل كذا من شهادة عليه به واحتاج أن يتأمل. وقيل على الإطلاق أما وكالة وشيخ من اللذ فيه حق فأكمله. ولا يب خصم, abokin shari'a ba zai ƙi ba, min ijabati khasmihi, daga amsa kiran wanda ya kai ƙaransa. Alkhasmu abokin shari'a kawai. Wanda ya kai ƙara shine at-talibu, wanda aka kai ƙara kuma al-matlub. Wanda ya kai ƙara al-mudda'i, wanda aka kai ƙara kuma al-mudda alayhi. Amma an ce al-khasmu, duka kowanne sunansa al-khasmu, abokin rikici a kotu. To sai wani ya kai ƙaran wani. To wanda ya kai ƙaran wani ɗin ba zai ƙi amsa masa abin da yake nema ba, ba zai ƙi amsa masa ba abin da yake nema, ya amsa masa da'awarsa cewa eh, kana bi na wannan haƙƙin ko kuma baka bi na. In ya ce eh, biya shi haƙƙinsa. In ya ce ba binsa kuma, a ba shi dama ya je neman shaidu, shi wanda ya kawo ƙara. To sai aka ce wa yatlubu ta'khiran, kuma shi wanda ya kawo ƙaran ko wanda aka kai ƙara ɗin yana neman ta'akhiran, jinkiri, ila an yi wakila, har izuwa ga ya kawo wakili. Wato shi wanda aka kawo ƙara yana da dama ya ce to ku ɗan jinkirta min, ni baran je kotu shari'a ba, zan turo lauya na ko zan turo wani wakili na karɓi shari'a. Yana da daman wannan. Ko ya zama baitin manansa a haɗe ne, wala ya ba khasmun, abokin shari'a ba zai kiwa, min ijabati khasmihi, daga amsa abunda abokin shari'arsa yake nema, wanda aka kawo ƙara me yake neman, wa yatlubu ta'khiran, alhali yana neman a jinkirta masa, ila an yi wakila, har ya kawo wakili. Shi wanda ya kawo ƙararsa bai ce a ni da kai zan yi shari'a, ba za ka kawo wakili ba, ba zai faɗi haka ba. Ko kuma ni ba zan jinkirta maka ba, ba za a ba shi dama na wasu 'yan lokuta ko kwanaki ya je ya nemo wakili ya wakilce shi ba, bai da wannan dama. Saboda haka alƙali zai ce to abokin shari'anka shi ya ce zai turo wakili ne, a ba shi kwana 2, wakilinsa ya ɗan yi tafiya, kwana 2 zai dawo ko kwana 3. To ba dama ya ce ni ban yadda da wakilci ba, domin a shari'a akwai wakilci tuntun. Akwai wanda matsayinsa ya wuce je kotu. In ka ga babban mutum ya je kotu, to criminal case ne, wato abun nan jinaya ce, jana'iya ce, wato abu ne wanda dole sai ka zo, laifin girmansa ya kai girman da dole sai ka zo, to wannan kuma dole ka zo. Amma in bai kai ka zo ba, kana iya wakilta wani har a gama shari'a ma kai babu kai, ba dole sai ka zo ba. To shine ya ce in dai ya nemi wakilci, to ya dole ya amsa masa, ya kawo wakilin, kuma a ɗan jinkirta masa zuwa wani lokaci ya kawo wakilin. To sai aka ce wakila, wasu malamai kuma sun ce lahu tawkilu fil hini, shi dai wanda aka kawo ƙaran yana da daman ya wakilci a take, amma ba za a jinkirta masa ba. In aka zo zaman shari'a ce to ni ba zan karɓi shari'a da kaina ba, zan turo wakili.
Wasu suka ce to sai dai turo wakilin yanzu, amma ba za a ce zuwa gobe ko jibi ko wani sati ba. Kenan akwai maganganu guda biyu, wasu sun ce za a jinkirta masa, wasu sun ce ba za a jinkirta masa ba. Zance mafi inganci, za a jinkirta masa. Shari'a kan dama ba a kare ta a rana ɗaya. Saboda haka an zo an ji shari'a, to yanzu zai turo wakilinsa a ci gaba da shari'a. Ko an sa zama aka ce to a ɗan ɗaga saboda wakilinsa baya nan kwana ɗaya ko biyu, shikenan a ci gaba da sauraron wato ainihin shari'a ta hanyar wakilinsa, shi kuma ya je ya ci gaba da harkokinsa. Abin da ya sa shari'a in ba criminal case ba ne ake karɓan wakilci, saboda zai iya yiwa wanda ka kawo ƙaran nan fa baka da haƙƙi a kansa, amma alamun sun nuna alƙali yana iya karɓan shari'a. To yanzu idan ya bar harkokinsa da yake zo kullum yana wuni a kotu, gobe wuni a kotu, ai ka cutar da shi, ila wasu harkokinsa za su lalace. Saboda haka sai ta shi bare je kotu ba, bari ya wakilta wani kawai, shikenan. Ko abun ma bai kai ya je ba, sai ya wakilta wani, duk hukuncin da aka yi kawai shikenan sai a zartar da shi. Wakila lahu tawkilu fil hini. Fil hini ana nufin take a wannan lokacin ba tare da an jinkirta ba, yana da daman ya kawo wakili a yanzu ne ba a jinkirta masa ba, amma ka ce ana iya jinkirta masa. Sai ce wa kuman ka yi hukunci li khasmin, ga abokin shari'a, bi rasmin, da bashi takadda, takadda ta wannan haƙƙin. Kamar a ce bashi ne yake bi, ya ce ai gashi a rubuce masu wane su ne shaida, ina bin wane bashi. To kai alƙali ka yi hukunci li khasmin, ga abokin shari'a din, bi rasmin, a bashi wannan takaddar, lintisahin, domin ya kufe ta, li yas'ala, don ya je ya tambaya, ya je abin da tun da ya ce wanda suka kware a shari'a, to don na takardan ga abin da ya faɗa haka ne, ko kuma ya tambayi shaidu, shaidun da suka ba da shaidun cewa yana da haƙƙi a kansa, to ku yanzu shaida akan wannan takardan kuka shaida ne ko wani abu ne daban? Kaga suna cewa a'a, mu fa ba sai ba akan abin da muke tamani ba ne, mu ba tsohon bashi muke tunani, ta ai wannan ya biya, yanzu wani sabon bashi ne yake da asu mu ba ma nan aka yi wannan kan akan wannan takaddan ne, to wannan takaddan ba mu da abin nan da ita. Kaga sai su janye shaidan su. In kuwa sun ce eh itan ne, to kaga ya tabbatar da cewa akan ta suke shaida. Ma'anan baitin shine idan aka kawo ƙaran mutum kuma tare da evidence, wato takaddu wanda suke nuna cewa lalle an yi wannan mu'amalan, gashiyar an yi rubutu, to shi wanda aka kawo ƙaran yana da dama ya ce a bani takardar nan na duba, don ya karanta ya tina cewa lalle an yi hakan din shi da kansa. Ko kuma liyas ala ya tambaya, ya samu wani lauya zo ya karanta, ko wani wanda ya san shari'a ya zo ya karanta don a tabbatar masa da haƙƙi ko ba haƙƙi ba, ko kuma abin nan ya nuna wa shaidun da suka yi shaida ana bin sa wannan haƙƙin, wannan takardan a kanta ne kuka yi shaida ko ba a kanta ba, ya halatta. Shine ma'anar bi rasmin. Rasmin shine takardan da aka yi rubutu na yarjejeniya, kamar agreement na sai da gida misali. Ana abin nan, ana shari'a ne, gidan nan na za su tabbatar da gidan nan na wane ne ko ba na wane ba. Shine ma'anar rasmun. To sai aka ce liyas'ala don ya tambaya, amma naka na san liyus'ala ne, sai ka gyara liyas'ala, shi wanda aka kawo ƙaran don ya tambaya a masa ƙarin bayani akan wannan takardu, ko lauyoyinsa su duba. Sai aka ce walakin bila naqalin kaza man shahadatun alaihi bi wa taja an ya ta'ammala. Walakin za a bashi takardun ya duba, walakin sai dai bila naqalin, babu wani rubutu. Naƙal a nan ana nufin wato sanya wata alama, istilahi ne na su alƙalai, amma asalin naƙalu shine kufa. Wato ana nufin ba tare da shaidun ko shaida ya sa wani alamansa ya rubutu a ƙasa cewa ina shaida akan wannan ba, ba za a ba shi daman ya yi wannan ba, amma za a ba shi takarda. Sai ya ce kaza man shahadatun alaihi bihi, haka nan wanda ake shaida a kansa bihi da takarda, shi ma ana iya ba shi takardan wataja idan ya buƙaci an ya ta'ammala, wato ainihin ya lura da ita. Wato za a yi shaida a kanka akan abu kaza, lalle haka ne an yi wannan mu'amalan ko wani abu, to sai ka buƙaci a baka wannan takardan, ya halatta, domin ka je ka lura takardan nan haka take ko ba haka ba. Domin takardu na ai gidaje da filaye da waye-waye, kaga dole akwai cakuduwa a cikinsu, kila na wani ya shiga na wani. Suka ce to a baka takardan ka karanta tsaf don ka gano ya abun ma yake tukuna. Yanzu wani rikicin filin sai an koma nan an sabi an duba zane, an duba zane ya aka zana wurin, a ina ne filin wane yana daidai kaza na wane, ai wane ya karɓi na wane ne, ai kai nan ba kaza ne naka. Kaga dole ana buƙatar takardun kafin shari'a ta tabbata. To.
To duka wannan ana ba mutum domin ya lura ya gane cewa abun haka yake ko ba haka yake ba. Wa qila alal itlaqi amma wakalatun wa shibhun min al fihi haqqun fa akmila. Wa qila, wasu malamai suka ce alal itlaqi, a bisa itlaqi ne, ba wai sai ya ce don in kula in gane abu ba. In ya ce a bashi takarda kawai, ba wani tambaya, za a iya bashi. Abokin faɗan ka ya ce to shi a bashi takardun ya kufa, ko a bashi photocopy, kamar yanzu yadda ake photocopy na takardun, sai a bashi, sawa'un don ya lura ne ko dai ya zame masa hujja ko kuma akwai wani abu da yake son ya gane a ciki, duk ana iya bashi. Sai ce amma wakalatun, amma kaga wakala ba imma ba ne, amma wakalatun, amma wakilci, wa shibhun, da makamancin wakilci, kaman wasici kenan, takarda da aka yi cewa na wakilta wane ya sai da gidana, ko na yi wa wane wasici ya kula mini da gidana, zai na iya sayar min da shagona ko gidana. Kaga wasici shi wanda baya raye ne yake yin wasici, wanda yake raye kuma wakilci yake yi. Wane imini kaza, kana ka sayar min da mota na, ka sayar min da gidana. Wasici kuma in na mutu a sai da gidan nan a yi kaza da shi, a yi kaza da kuɗin, ko a sai da motar nan a yi kaza da kuɗin. Shine wa shehun da makamancin wannan. Minan lafi haƙun, daga wanda yake da haƙƙi a cikinsa, fa akmila, ka cika masa burinsa, ma'ana ka bashi takarda. Wato wannan kuma kamar wanda ya saya kenan. Mutum ne ya zo ya sayi gida, sai yake neman takardan da mai gidan ya rubuta wakilci wa wane, cewa wane ne wakili na ya sai da gidan. To in ya nema dole ka bashi, saboda ai in ba takardan wakilcin kuma to kenan gidan wani ya je sayar kenan, kaga baka da nisuwa. Ka sai gida ka ce to ina son ne to ya sayar, ya sai da gidan. In an baka takarda ka ce lalle ga takarda nan da rubutunsa da komai, sai ka saya, sai ka ba da kuɗi. To in ka nema ba za a hana ka ba. Wannan kamar ma ka nemi takardun gida ne. Ko kuma ainihin wanda ya rasu ne wasici, in ya rasu a sai da wannan gidan a ba wa ne kuɗin. To da haka shi ma yana buƙatan wannan wasicin domin kada magada su tashi daga ba su ce an sai da gidan babansu ko filin babansu ko wani kadara na babansu. Amma akwai rubutu na wasici ya sayar, kaga babansu ne ya sayar kenan, ba wani ne ya je ya sai da shi ba, da wasicin babansu ne. In ya nemi takardan a bashi, shine ma'anan fa akmila, ka cika masa haƙƙinsa. Kuma shi in ya ga dama ana iya yin zane a ƙasa a rubuta lalle mun shaidawa ne ya wakilta wane, abin nan takarda ne na wakilcin wane ya sai da filinsa na kaza ko gidansa na kaza. Ana iya yin wani rubutu a cikinta. Sai ya ce wa hal tusma'u da'wa biduni niyabatin? Na'am la na'am min zi qarabatin iqbala. Na'am in yukhaffawtun na'am fi iqamatin libayyinatin wal bu'du shartun wa qila la. Wa hal tusma'u da'wa, shin ana sauraron ƙara biduni niyabatin, ba tare da wakilci ba? Haka kawai wani ya ga wani zai mamaye dukiyar wani, bai wakilta shi ba, bai yi komai ba, sai ya je maka shi a kotu. Ya ga wani ne zai ƙwace wani gona ko fili ko kuma abun hawansa misali, ko wani haƙƙinsa. To sai ya je kai ƙara wajen alƙali, ya ce Amru yana son ya ƙwace wa Khalid gonansa. Wannan gonan ta Khalid ne, ko filin nan na Amru ne, ba na Khalid, ba na Zaidu ba. Misali kamar a ce yanzu a anguwanku akwai wani fili na makwabcinka ne, wani mutum ne yake da fili kusa da gidanka. Kai ka san filin nan nasa ne, yana zuwa ɗan zaga, ai filin na ne, insha Allah zan gina shi. To yayi tafiya kawai wani sai zo ya kama gini a filin. A ce ai filin nan na wane ne abokina? A'a, nasa ne, ai nawa ne. To sai ka je ka maka wannan mutumin a kotu cewa yana neman ya ƙwace wa wane filinsa, kuma wane bai saka ba, shi baya nan ma, ba shi ya wakilta ka ba. Ba zamanin waya ne bare ka kira shi ka ce to ba na gini a filinka ba. Kaga wannan da gudu zai zo a yi shaida, ba waya, ba a san inda yake ba, ko ya tafi aikin haji sai ya dawo. To kafin ya dawo aka yi gini a gida, ana komai yana iya faruwa. To sai ka je ka maka shi a wajen alkali, ga wane nan yana son ya ƙwace wa wane fili, kuma filin nan na wane ne. To in ka kai wannan karan, da Allah alkali zai saurare ka ko bai saurare ka ba? Domin dai mai filin ba shi ya wakilta ka ba, kai kayi gaban kanka ne kawai. Amma kai kana son ka ƙwace masa haƙƙinsa ne don an zo za a masa ta'addanci.
To shine malamai suka yi saɓani, wasu suka ce da a saurare ka, wasu suka ce ba za a saurare ka ba. Shine wahal tusma'u da'awa, shin ana sauraron ƙara, mutum ya kai ƙaran haƙƙin wani ba nasa ba, biduni niyabatin, ba tare da wakilci ba? Niyaba shine wakilci, ba wakilta ka ba kawai ka je ka kama shari'a wai za ka ƙwace wani haƙƙinsa. Maganganu guda biyar aka yi. Magana ta farko, na'am, i za a saurari ƙaran. Ai ina so ya ƙwace wani haƙƙinsa ne, za a saurare shi ko da ba wancan ne ya wakilta shi ba. Magana ta biyu, la, la, gashi nan duk abinci, la, ba za a saurare shi ba. La yusma'u da'awahu, la tusma'u da'awahu, ba za a saurari da'awarsa ba kwata kwata ma, ba za a saurare shi. Ah, to waye saka? Shine ya ce maka ka zo ka kai ƙara? Shikenan, ka bari in ya zo ya rikici da wanda ya ƙwace masa wuri, amma ba za ka zo ka kai ƙara ba a saka ba. Shine la kenan. Magana ta uku, na'am min zi qarabatin iqbala. Na'am, i yana iya kai ƙara, amma min zi qarabatin, daga ma'abocin dangantaka, iqbala, ka karɓi wannan. Ma'ana in danginsa ne na iya tare masa shari'a. Shine ma'ana na biyu, na'am i min zi qarabatin, ana sauraron ƙaran in dan uwansa ne, ma'abocin kusancinsa na jini, iqbala, ka karɓa. Babansa ne, mutum ne za a ƙwace masa fili, sai babansa ya kai ƙara, za a saurara. Ko ta dukiyarsa ko motarsa, ya ga wani ya zo yana hawanta kuma ya san ta ɗansa ne, in ya kai ƙara za a saurare shi a bisa wannan magana. Idan ba ko ɗa ya ga kayan babansa hannu wani, yana iya kai ƙara don ya ƙwace, baban baya nan. In ɗan uwansa ne, ko wansa ko ƙaninsa ko baffansa ko kawunsa, ana iya sauraro, yana da haƙƙi ya tsaya masa, ɗan uwansa ne, sawa'un zai gaje shi ko ba zai gaje shi ba. Magana ta nawa? Ta uku kenan. Na huɗu, baiti na gaba, na'am in yukhaffautun, i za a saurari ƙaran mana, in yukhaffautun, idan an ji tsoron kubucewan wannan abu. Kamar a ce mota ne, in ba kai ƙara ba yana iya lalata motan ko ya gudu da ita ko ya je sai da ita ma, ko dabba ne, ko wani abu ne wanda ana iya ɗauke shi a kai shi wani wuri, kamar bawa ko makamancin wannan. To wannan ana iya kai ƙara in yukhaffautu, in an ji tsoron kubucewan abu. Amma in ba ji tsoro ba fa, kenan ba za a kai ba. Kamar fili, kamar gona, kamar gida, kaga wannan ba za a ji tsoron kubucewa ba, don bai sai ɗauke fili ya kai shi wani wuri ba, bai sai ya ɗauke ba. Suka ce to in fili ne ko gona ko gida ko shago, ba za a saurare shi ba sai ran da mai abun ya dawo, ko da dan uwansa ne. Amma in ba wannan ba ne kuma za a saurare shi a bisa wannan magana ta nawa? Ta huɗu. In abu ne da ake tsoron zai lalace, a saurara a ajiye abun har zuwa wancan ya dawo a shirya. Na'am fi iqamatin li bayyinati. Na'am, magana ta biyar, i za a saurare shi ma, amma fi iqamatin li bayyinati, wajen tsaye da hujjoji kawai, wajen kawo shaidu, eh, a saurare shi aka ba za a ci gaba da shari'a ba. Amma ana iya sauraron sa ko ma waye ne ya ga za a yi ta'addanci wa wani ko za a ƙwace wani haƙƙi ya kai ƙara, akwai alaman gaskiya, ana iya sauraron sa ya zo ya kawo shaidu, sai a ajiye shaidun, amma shari'an sai wancan ya dawo. Saboda ai su shaidun suna iya mutuwa, suna iya tafiya, ba san inda suka tafi ba. To kaga gara maza maza alkali ya saurari shaidun yanzu, in wancan ya dawo kawai shari'a za a yi, a mayarwa mai gona gonarsa, mai fili filinsa ko makamancin wannan. Wal bu'du shartun, suka ce nisantan mai kayan sharɗin sharaɗi ne, sai ya yi tafiya mai nisa inda ba zai dawo da wuri ba. Amma yan kusa kusa yake, a aika masa ya zo ya yi shari'ansa. Wal bu shine ma'anan wal bu'du shartun, sharaɗi ne. Wa qila, wasu malamai suka ce la, ba sharaɗi ba ne, ko a kusa yake, ko a kusa yake, ana iya, wani yana iya zuwa ya yi masa shari'a, a zo a kafa shaidu da sauransu, domin kafin shi wancan ya dawo. Su maganu guda biyar, dalawa ne za mu ɗauka a ciki. Ni na ganin idan akwai alaman gaskiya, motan nan an sani ta Alhaji wane ne, ya yi tafiya a bar motarsa, wani ya zo ya ɗauke ta, mutumin na akwai alaman bai da gaskiya, to a saurari wannan mutane, a ajiye motan. In ya ga dama a jinkirta shari'an, a saurari ƙaran, a jinkirta shari'a sai ran da wancan ɗin ya dawo a aika masa, domin kada a tsaya ba a saurara ba kuma wancan ya je ya sai da motan ko ya gudu ya bar garin, kun ga an yi asara. Amma an ga alaman babu gaskiya, wannan ba za ma a saurari wannan ƙaran ba. In gida ne ya zo ya zauna ya shiga a ciki, wannan ba wani matsala. Idan fili ne, in bai fara gini ba, amma ya zo ya fara gini, za a dakatar da shi har zuwa lokacin da wancan dai zo.
Sai ce wa man yabtaghi haqqan bi aunin fa ajruhu alayhi wa madlubun muqirrun walan jala midadun wa ildadun bihi sawwibannahu wa illa fayudil ajra madlubun itala. Wa man yabtaghi haqqan, duk mai neman haƙƙinsa a kotu, bi aunin, da neman taimako na ɗan sanda ko dogari ko wani abun nan lauya wanda zai taya ka domin gano haƙƙinka, to fa ajruhu, ladan wannan mutumin, alaihi, yana kansa. Idan baitul mali ba sa biyansa, sai an nemo mota an sha mai a je a ɗauko wannan mutumin, shikenan kai zaka sha mai, kai da ka kai ƙara. Kamar zuwa ce ka ƙara gari na wani gari mutane suke, za a je a ɗauko su, duk kai za ka yi wannan sungulan. In lauya ne, kai za ka biya lauyan, kai da ka kai ƙara ka ɗauki lauya, kai za ka biya lauyan, ba wanda ya kawo ƙara ba. Ka gane? Amma wa matsalubun, alhalin wanda aka kawo ƙaran, mukirrun, ya yadda cewa ana bin sa bashin, bai wahalar da kowa ba, ya yadda haƙƙin nan ba nasa ba ne. To kai da kai wannan sungullan, kai za ka ɗauki wannan asaran. Ka ce wannan abun fa ba naka, lalle lalle hakika yana bashi, yana bi na bashi, wannan abun ba naka ba ne, to wurin wane na saye shi, ni ban sani ba, to shikenan yanzu na wane ne, za a yi shari'a. To wanda aka kawo ƙaran nan ba shi zai biya ɗawainiyar lauya da mota da wasu abubuwa da aka yi na hidimar kuɗi ba, shi wanda ya kawo ƙaran shi zai biya. Amma da sharaɗi, walan jala midalun, baiti na gaba, walan jala midalun, midalun taurin biyan bashin bai bayyana ba, wa ildadun, da taurin kai, bihi, da wannan haƙƙin. Wato idan saboda haka kenan tun da ya bayyanar da midalun shine taurin biyan bashi, yana da shi ne ya ƙi biya don ya walar da mai haƙƙin, to shi zai biya duk abin da aka kashe a shari'an nan. Wa ildadun bihi, da kuma taurin kai da shi, ya ce sam ba a bin sa, ana bin ka haƙƙi ba a ga ta, ya ce sam shi bai yadda ba, kuma da gangan, sai da aka yi ta ɗauniya a biya mota, a ɗauko shaidu, a tura shaidu kuɗin mota su zo, a sauke su a wani hotel a masauki, a saya musu abinci, waye, duk shi zai biya wannan. Tunda akwai haƙƙin a kansa, ya taurin kai ya ce bai biya ba, to wannan wahalan kuma shi zai ɗauki wannan damejin, ba wanda yake bin haƙƙi ba. Haka alƙali zai yi hukunci. Sai ce wa sauwi bannahu, ka datar da shi wannan hukuncin cewa shi wanda aka kawo ƙara shine zai biya wannan in ya taurin kai ko kuma ya ƙi biya ba, ya ƙi biyan haƙƙin alhalin yana da shi. Wa sauwi bannahu, ka datar da wannan, ma'ana wannan shine daidai. Wa illa, in ko ba haka ba, wato abin nan idan ba haka ba, wato ba mun ce walan jala midalun wa ildadun bihi sauwi bannahu, muka ce wanda ya kai ƙara shi zai biya bashi idan babu taurin biyan bashi a ciki kuma babu gardama a ciki, shi zai biya bashi. Wa illa, in ba haka ba fa, wato idan an samu taurin biyan bashi kuma yana da shi, aka samu jayayya da taurin kai don ya wahalar da shari'a, to fa yu'dil ajra matlubun, wanda ya kawo ƙaran nan, wanda aka kawo ƙara shine zai biya wannan ladan. Kun fahimci baitin kuwa? Walan jala midalun wa ildadun bihi sawibannahu, shi wanda ya kai ƙara shi zai biya idan wanda aka kawo ƙara bai yi taurin kai ba kuma bai yi gardama ba, bai wahalar da shari'a ba, ba wai yana da shi ne ki biya don ya zalunci wannan ba. To wannan wanda ya kawo ƙara shi zai biya. Wa sauwi banna, ka datar da wannan, ma'ana shi ne daidai. Sai aka ce wa illa, in ko ba haka ba, ya yi taurin kai, ya nuna bai biya ba ne don ya wahalar da shari'a, eh yana bi na ma ba zan biya shi ba sai na wahalar da shi. To wannan fayudil ajra, mai ba da ladan, matsalubun, wanda aka kai ƙara tala da ya nuna shi wani ne ya ƙi ya yadda, to shine zai ba da lada, zai ba da ladan duk wannan wahalan da aka yi da damejin da aka yi. Mun fahimta? Wa illa, in ba haka ba fa, ma'ana idan ba in bai in wanda aka kai ƙara ya yi taurin kai, ya ƙi ya biya bashi, yana da hali, to fayudil ajra matlubun, wanda aka kawo ƙaran itala da ya taurin kai ya ƙiya ba da haɗin kai, to shine zai ba da ladan kawo shaidu da aka yi da saukansu da aka yi a hotel da abincin da aka biya da ɗaukar lauya da waye-waye, duk damejin yana kansa saboda taurin kan da ya yi. Kaga ba za a biye masa ba, domin me? Kada wani ya zo ya dinga wahalar da mutane don ya zalunce su. Wata shari'a sai ka kashe, ai kana bin miliyon 1 sai ka kashe 700,000 kafin shari'an ta kare, iya 300,000 ne ka tsira da shi, kaga an cutar da kai. Sai a ce to kuɗin da aka kashe 700,000 nan, wanda aka kawo ƙaran shi zai biya. Amma in shi ya yadda cewa a ana bi na, ba ni da shi ne, ba ni da shi ne, wallahi na samu zan biya, sai a zo a yi shari'a ce to duk wata ka kawo kaza, to.
Wannan damejin gaba ɗaya wanda ya kawo ƙaransa shi zai ɗauki wannan damejin, domin wancan bayi da matsala, bayi da shi ne, ko kuma bai sani ba ne cewa haƙƙin ba nasa ba ne, shi yasa haka ta faru, to shi za a sassauta masa a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.